Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
ربي لا أريد سواه، الله أكبر في عطاياه. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه، الطير سبحه الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwana masu na, kamar yadda Ubangiji ya haɗa mu a wancan mako, yau ma gashi Allah ta'ala ƙara haɗa mu akan dai wannan darasi da muke yi na turakun ɗaure ni'ima a gida bayan Ubangiji Allah ya bada ita. Yan uwana, ina magana ne akan idan barna ta yawa ta rusa ni'imominmu. Wannan hadisin Aisha tana cewa yaya za a yi mu cutu bayan cikinmu akwai salihan bayi? Manzon Allah tabbatar mata cewa babu shakka za ku iya cutuwa ko da ku cikinku akwai salihan bayi. Ashe idan barna ta yawa, tattalin arziki na karyewa, ɗaya daga cikin hanyar halaka ce. Anuhu lakum wa fina salihun, shi za a halakar da mu cikin mu akwai salihan bayi? Eh, za a halakar da ku. Hanyoyin halakar wannan ta ruwa ne, hanyoyin halakar wannan ta sama ne, hanyoyin halakar wannan ta tattalin arzikin ku ne, hanyoyin halakar wannan ta juya muku tunaninku ne, ku saki addini ku kama wani abu, hanyoyin halakar wannan ta ajarabce ku ne da mata su yawa mazan ai ta kashe su a wajen yaƙi ko fitintunu na siyasa. A waye gari ga matan nan babu mai aura, zina ta yawa da zaurawa ga sunan ba iyaka, a rasa wanda zai aure su saboda 'ya'yansu, bal marasa 'ya'yan ma sun ban samu ji ba, bal tana mai 'ya'ya. Ita kuma in ta zauna ba ta iya zama ita kadai, tana sha'awar ta ji namiji a kusa da ita. Wani kuma ya ƙi yin auren saboda duk abin da yake nema a wajen matar bai wuce sha'awar shi ba, kuma yana samu a titi. Duk wannan fitintinu ne a bayan ƙasa, kuma suna ƙara yawa, wani bala'in sabo na karyo kwana. Wannan duk rashin yin amfani ni'imomin da Allah ta'ala bayan ne. Bayan Allah, kalmar ni'ima ita nake so in yi magana a kanta. Watan sirrin dawaman ni'ima a gida, idan an samu zan kawo shi, zan kawo ɗaya bayan ɗaya. Allah ta'ala ya faɗa a ƙur'ani a wata aya guda ɗaya inda yake cewa thumma tus'alunna yawma idhin anin na'im. Lallai sai an tambaya kowa, kowa sai an tambaye shi akan ni'imar da Allah ya mishi a duniya a wannan yinin kiyama. Ina ce ni'ima, duba, kar ka ɗauka a'a sai mai tarin kuɗi da yawa. Kai ma mai naira 10, naira 20, dala 1, sefa 100 ko euro ko Deutsche Mark, kowane irin kuɗi za a tambaye ka akan shi. Kar ka ɗauka abinci sai wanda ka ci na shekara 40, 50. A'a, loma tuwo ɗaya in ka ɗauka sa a bakinka, loma wani abinci irin na 'yan uwanmu 'yan Ghana dugunu da ake ɗauka a sa a baki, kai shayin a taye guda ɗaya, kofi ɗaya in ka sha irin na 'yan Nijar, waken da zaka ci irin na 'yan Sudan kwano ɗaya mai suna full, ka ɗiba ka zuba a bakinka, wallahi sai an tambaye ka akan shi. Wallahi billahi sai an tambaye ka. Ba wai loma 10 ba, ɗaya, biyu, uku, a'a, sa hannunka ɗaya ka ɗauka sa a bakinka, wallahi sai an tambaye ka. Wannan aya mai girma tana cikin suratul Takathur. Bayanin wannan aya cewa ita ni'ima ta Ubangiji ba ta tafiya daga wanda aka ba ita hadaran. A ce Allah ta'ala ya maka ni'ima kuma ta bar gidanka haka nan ba dalili, ba a yi. Ma'ana Ubangiji ba sunan shi bace a bayan ƙasa ya ni'imta ka da wani abu kuma ya ƙwace ba tare da ya gaya ma ga abin da kai ba. Ba a yi. Duk ni'imar da ka sani Allah ta'ala ya maka ita, to in ka ga an ƙwace ta, to kai ne baka san yadda ake ɗaure ta ba, kai ne baka iya riƙe ta ba.
Kai ke ce baki iya riƙe ni'imar ba. Yau ai da yawa cikin mutane yakan yi kuɗi, daga baya idan kuɗin sun tafi ya rinka cizon ya tsaca, kai co ina ma na yi kaza, ashe ya san dalilin da ya sa kuɗin sun gudu. Yau ai da yawa mata sukan yi aure, sai an sake su su yi ta kuka suna kai co ina ma na riƙe mijina. Da yawa maza sukan yi aure, idan macen ta tafi sai da yana kai co ina ma na riƙe ta, na yi mata kaza, na yi mata kaza, ashe ya san me yasa ya bari. Malamai suke cewa a cikin wannan aya babu ni'ima da Ubangiji zai baka a ƙwace ta ta bar gidanka haka nan ba a yi. Akwai dalili, akwai wani abu da kika yi, akwai abin da ka yi, ashe da ba kai ba nan gidanka ta dawama, ashe da ka yi wancan abin ta nan gidanka, ashe da ka nemo igiya ka daure ta ba ta zuwa ko ina. Ya ce babu wani ɗan adam a duniya da Allah zai mai kwararen ni'ima, babu mutum a duniya da Allah ta'ala zai mai angajen ni'ima, babu wani a duniya da Allah ta'ala zai mai ruwan ni'ima ko ya mai narko ni'ima a gidansa. Ni'iman nan ta ƙasa ce baki ɗaya, ni'iman nan ta jiha ce, ni'iman nan ta cikin gida ta local government ce, ƙaramar hukuma, ni'iman nan ta cikin gida ce gidanka ko unguwarku, ni'iman nan ta gidaje ɗaiɗaiku ko ta ɗaya ɗayan mu. Akwai ni'ima da Allah ke baka kai kaɗai, akwai ni'ima da Allah ke baku a gidanku, akwai ni'ima da Allah ke baku a ƙaramar hukumarku, akwai ni'ima da Allah ke badawa a garinku, jiharku, akwai ni'ima da Allah ke ba da ta ƙasa ce gabaki ɗaya. Wannan ni'ima da Allah ya muku duk ɗaya, ni'ima ce a cikin addini ko ni'ima ce a cikin duniya. Wallahi duk wacce Allah ya baka sai an tambaye ka, shin ka riƙe ni'imar ko ka watsar da ita? Wannan ni'imar ka riƙe ta ko ka watsar da ita? Bawan Allah, dawo mu tambaye kanmu, ni'ima a cikin addini kamar me? Kamar me Allah zai baka ni'ima a cikin addini? Idan Ubangijinka yayi ka kawai kana musulmi, babu babban ni'ima a duniya kamar ita. Da za a ce maƙiya Allah sun san me muke ciki da jin daɗi da nutsuwa akan ni'imar addini, da sun yaƙe mu akai. To ban sani ba. Ni'imar addini, Allah ta'ala ya ɗora ka akan wani tafarki mustaqimi, kyakkyawan hanya. Kana bauta ma Allah ko kina bauta ma Allah gwargwadon iyawa, ba tare da kin kankare ba, kin gangare, kin bar hanya. Ni'ima ta addini, Allah ya ware kai baka alkur'ani, kuma kana bauta ma Allah da wannan alkur'anin ta hanyar da Allah yake so. Allah ya baka ni'imar addini, ni'imar sunna. Kana karanta sunnan nan, kana bin ma'aiki ba tare da ka sai ka ɗaga kai ba ka ce kai ne wani, ba tare da sai an maka wani lakabi ba wanda ke kawo shuhura cewa kai ne wani. Domin cikin siga da siffofi na ɗaliban ilimi ba a sha'awar shuhura, ka ce kai ne wani, ba sai ka bayyana ma jama'a kai ne ba, bari wanda ya halice ka ya fi ka sanin ka, shi zai bayyana ma al'umma kai ne wani. Ran da ka huto ka ce ni ne wane, kana zakanta kanka, kana yayyafa ma kanka ruwan alkausara, kana jin kai ne wane, daga nan al'umma sun fara ganin zaka faɗi. Irin wa'annan ni'imomi da Allah ke yi, yana ware gari da su. Ka je garin ka samu duk salihan bayi ne. Yana ware unguwa da irin wannan ni'imomi, yana ware ƙauye, gida da irin wannan ni'imomi, bal yana ware ɗaya ɗayan mutane cikin su dubu a ware shi kaɗai, a sanar shi abin da ba a ba wani ba. Duk wanda Allah ya ba fiƙin wannan addini, ni'ima ce ake mishi mai tarin yawa. Ashe bayan Allah, wani ni'imar da Allah zai baka, wallahi na rantse maka da wanda ke hannunsa, wallahi duk macen da Allah ya ba ilimin addini, duk ɗa namijin da Allah ya ba ilimin addini, duk unguwar da Allah ya ba su ni'imar addini, duk garin da Allah ya ba su ni'ima ta addini, wallahi sai an tambaye su gobe kiyama. Ka san dai mai tambayar Allah ne, shi ko ba a bai cin hanci, babu wani mai cewa ayi ko a bari a gabansa in ba shi ba. Wallahi sai an tambaye ka, yaya ka riƙe ni'imar nan da Allah ya maka, ka yi aiki da ita, ka ɗora akan hanyar da ake so, ko ka biya wa kanka buƙatar duniya ne kawai? Kafin ka amsa, Allah ya san me zaka ce. In ma ƙarya kai ya sani. Don zaka da yawa jama'a gobe kiyama suna ƙarya. Lokacin da Allah zai sa mutane suna itinki, Wannan ya zo ya ce wallahi Ubangiji ni ban yi shirka ba. A ce ka wuce, saboda Ubangiji ya san me ke zuciyarka. Sai mushrikai da suka yi shirka suka zama iyayen gidan mutane a wajen shirka, wajen haɗa Allah da wani, su ma su biyo layi. Zai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi ya Ubangijinmu mu ba mushrikai ba ne a duniya. Sai Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, ka duba yadda suke ma kansu ƙarya, abin da suke riko a duniya ya bace musu yau. Bayan Allah, yau za mu koma mana irin wannan harka. Idan Allah ya baka ni'imar duniya, ni'imar duniya Allah na iya bata ƙasa. Garin ku gabaki ɗaya a ce Allah baku ni'ima, kamar inda ya ma wasu birane garuruwa masu yawa ya musu ni'ima. Ya ba su ni'imar dukiya, ya ba su ni'imar tsaro zaman lafiya, ya ba su ni'ima ta ainihin ƴaƴaye, ya ba su ni'imar abinci. Bal kowace al'umma ƙoƙari take da shigo magarin domin ta amfana. Wannan gabaki ɗaya ni'imomin duniya ne. Idan kun riƙe za ku samu cin nasara, idan kun bari kuma sai a tambaye ku akanta. Ni'imar duniyan nan tana zuwa a matsayin ƙasa gabaki ɗaya, tana zuwa a matsayin jiha, tana zuwa a matsayin ƙaramar hukuma, tana zuwa a matsayin ni'ima ce ta gidajen mutane. Wancan gidan Allah ya bashi abinci, yana juyawa yana wanda kayan da yake so a ciki. Wancan gidan Allah ya basu, wancan gidan Allah ya basu. Bal akan samu ni'imar duniya a ɗaiɗaikun mutane. To duk wannan ina gaya maka, malaman suka ce Allah bai taɓa baka wata ni'ima ba face gobe kiyama sai an tambaye ka akanta. Ka san dai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a inda yake magana cewa diga-digin bawana, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama na ba labari game da Allah, ya ce wani bawa diddigensa ba zai gushe ba gobe kiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Karanci daga ciki a tambaye ka samartakarka, me za ka ci game da wannan rayuwa tsakanin dufulaka kana ƙaramin ka dan jariri kafin kai matsayin tsufa. A wannan gaba mai albarka me za ka ce ma Allah, me kai mishi, me ka bayar ga addinin Allah ya ci gaba? Don an samu samari na gari garu waɗanda ba kai ba sun yi wa Allah ta'ala aiki, sun ba da gudunmuwarsu a wannan addinin kuma an samu cin nasara. Kai mai kai a wannan shekaru? A tambaye ka akan dukiyarka, ina ka samo ta kuma ya kai da ita. Za a tambaye ka akan wannan. A tambaye ka akan ainihin iliminka, ya ka same shi kuma ka bauta ma Allah shi ko baka yi ba. A tambaye ka tambayoyi ne watan gasu kana gani kamar sauƙi, amma dan adam da wuya ya amsa su, sai dai wanda Allah ta'ala ya so da rahamarsa. Ashe ka shirya ma tambayoyin. Duk abin da aka ce za a tambaye ka to shirya mai ake yi. Yanzu in ɗalibi ne aka ce gobe ana jarabawa, to kafin jaraba ta zo zai dage tsayin daka ya ga yayi duk abin da yake iyawa domin neman cin nasara. Me yasa ba za ka shirya mata ubangijin ka gobe ba? Ko ka ɗauka ba za a tambaye ka ba ne? Ko ku da yake nake jin watakila mutane sun ɗauka cewa ai abin wasa ne, don wai ba a samu wanda ya je ya dawo ba, balantana ya ba su labarin irin tambayar da ake mishi ko kuma ya kawo sata amsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shin kai baka iman alqur'ani ba ne? Baka san Allah ta'ala ba ne ya ce lallai tilas sai mun tambayi duk wanda muka aika musu manzanni, duk al'ummar da muka aika manzo a cikin da sai mun tambaye su, kuma tabbas sai mun tambaye manzannin su kansu mai suka yi, ku da manzan ya zo muku mai lokaci mishi, kun mai biya ko ba ku yi ba. Dan adam sai ya raya cewa kamar wannan wasa ake yi, sai ga dan adam yana tasarrufi, yana wani abu a cikin rayuwarsa, wallahi ka ce ba zai mutu ba, kuma sai an zo mutuwa abin ya baka tausayi. Gashi dai duk rikici da bige-bige dan adam ke yi, wallahi kan ya mutu ne. Ran da aka ce wannan ran a jikinsa an zare ta, wallahi gama amfani. Duk wani abin da ya mallaka wallahi bai da amfani a wurin shi. Shi sun ga da yawa wani kan ya mutu sai ya fara tambaya akan tambayoyin da ba su da amfani. Wani malami ya wani littafi ƙarami, ma'ana halul insan inda mautihi. Watan yan uwa ga bayani ya koro, amma kuma ana gwada mun wata 'yar alama karama. Ina fatan idan mun dawo daga ɗan shan ruwa da izinin Allah za mu ɗora daga inda nake so in magana akan littafin wannan malami idan mutuwa ta zai kewa ɗan adam. Allah nake roƙo ya taimake mu, ya ba mu ikon dacewa da cin jarabawa, da in tambaya ta zo ran da za a tambaye mu, Allah ta'ala ka ba mu tabbatuwar harshe da yadda za mu iya amsa abin da Allah ke so. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Alhamdulillahi rabbil alamin.
والبر والبحر فيض من عطاياه.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.